Haska wannan. To a daidai wannan gaban, sannan saƙon da nake so in isar shine wayanda suke yin bayani akan cewa faɗin cewa an haifi manzon Allah da shayinsa, da Ahlus sunna suke cewa dan me yasa za a faɗi wannan? Wai me amfanin haka? Akwai amfani. Baka karatu ne shi yasa baka san amfanin ba. Ka san me yasa muke inkari akan haka? Saboda a jahiliya idan aka haifi mutum da shayinsa, hakan wani kaskanci ne a al'adar Larabawa, kuma yana cikin naƙasu ne, yana cikin abin da akan zagi mutum da shi. A Yahudance ma abokance haka ne ko? Saboda haka shi yasa muke tunkuɗa abin wa annabi mu kuma ku gane ba. Kuma Allah ya ɓoye hikima sai bai yi shi a haka ba, sai da aka haife shi sai ba ne sai baffansa sai masa. Saboda a jahiliya, ka koma jahiliya ka gani, da idan aka haifi mutum da kaciya sai su ce ai khatanahul qamar, sai su ce ai wato tsafin su na watanni shine masa kaciya. Khurafat ne na tsafe-tsafe, saboda haka naqasu ne a jikinsa. Idan ka koma tarihi na jahiliya, a jahiliya kafin bayyanar musulunci, Imrul Qais sun yi rigima tsakaninsa da wane, da ɗaya daga cikin wato ainihin sarakuna na Kaisar. Har ya zo ya zargi wannan sarkin Kaisar ɗin ya taɓa ganin shi a bayan gida. Sai yake ce masa yana daga cikin aibin da Allah ya maka shine aihuwanka da kaciya aka yi. Kaga a jahiliya suna aibanta mutum idan an haife shi da mene? Dama wallahi da yake yan bid'a tosassu ne, ba su san addini ba. To kaga shine suke so su jingina wa annabin mu wani aibin da Allah madaukakin sarki bai jingina masa ba. Mun daga littafi a nan, mu'jizozi dubu nawa na annabi Muhammad, ka je ka ɗauka ka karanta, ka je ka ɗauka ka karantar da al'umma, amma banda ƙarya. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin sai an yi ƙarya a gaya masa mene, a bashi darajarsa, ya fi ƙarfin wannan wallahi, ya fi ƙarfin wannan. Ina fata an fahimta. So saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu tsaya a inda aka umurce mu da inda aka hane mu. Allah ya ba mu daman iko da kuma tsayuwa yadda ya dace. Mu karanta salisan malam, saura minti nawa? Mu je salisan na uku, shuruɗu shahadataini, sharaɗin shaida guda biyu. Shine shuruɗu la ilaha illallah. Menene sharaɗin su? Kace la ilaha illallah, me sharaɗin ta? Yace la budda fi shahadati la ilaha illallah min sab'ati shurutin. Dole ka yadda la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai. Duk wanda ka sauka kai menene? To kai ka sauka akan kalmar la ilaha illallah, yana buƙatan ka sabanta shi yadda ya tsaya. An gane? La tanfa'u qailaha illa bi ijtima'iha. Babu yadda za a yi wannan kalmar ta amfane ka sai ka hada su gaba ɗaya. An gane? Wa hiya ala sabilil ijmali, su ne akan a bisa yanda aka tattara su ga sunan. Abu na farko, al-awwal, al-ilmu al-manafi lil jahali. Dole ya zamo kana da ilimi akan sanin la ilaha illallah wanda yake kora jahilci. Ka yadda da la ilaha illallah. Me yasa kai ka kasa yadda da in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba sai ka hada da mai Allah shan angonku? La ilaha illallah ka da saura. La ilaha illallah kana nema a wajen Allah kuma kake jiran wani dan adam kake tsammanin sai ya azurta ka tukunna kafin ka samu? A'a. La ilaha illallah almanafi lil jahal shine duk wani lamari wa Allah ake miƙawa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka shiga damuwa Allah. An gane wannan? Duk abin da ya same ka Allah ne. Ba wanda ya isa ya daga ka sai Allah ya daga ka. Duk wanda kuma ya ce zai yi fada da kai bayan Allah ya daga ka, to ƙarshen sa ya zo. To ka sani komi na Allah ne. Komi na Allah ne. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Shi yasa Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dhum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walil nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah falalansa. An ji wannan? Abu na biyu, asani al-yaqinu, yaqini al-manafi lishakki, wanda yake kawar da shakka. Ka samu yaqini a zuciyarka. Yaqini na iya sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka fita. Wallahi mala, yaqini Alaji yana sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka taka ka fita. Saboda tsantsagwariyan imaninka da dogaronka ga Allah madaukakin sarki. Kana barin wajen sai a ce wani abu yanzu ya faru.
Allah ne ya kare ka. Saboda haka shi yasa idan Allah ya zamo garkuwanka, to je kai huruminka kawai, Allah ya yarje maka. Amma kar ka nema a wajen kowa sai a wajen Allah. An ji wannan? Abu na uku, alqabulu, ya zama ka karɓi la ilaha illallah almanafi lirradd, wanda baka taba mai da ita. Ka yarda da la ilaha illallah ya, amma kana da kuɗi ne. Idan baka da kuɗi kuma, to dan yame yame, dan zalunci zalunci, dan cuta cuta za a taba. Sannan kuma wata kunu min ba'dihi qauman, akwai gyara a rayuwanka. Eh, zaka iya samun mutum yana sai da waya ne, dan tukumban waya ne ko dan tukumban mashin ko mota. Lokacin da akwai jari a hannunsa, a'a, ba zai sayar maka da komai ba sai mai kyau. Daga ranar da aka ce Allah ya dan taba shi ya girgiza, to in ya samu wata ƴan rubabbewan waya zai sa a wannan a damƙa maka ita. Bayan kwana biyu sai ta fara mene? Sai ta fara baka matsala. Da an yi magana kuma sai zai ce maka ya dama 24 hours ne. Shikenan, ya daki hancinka, magana ya kare. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah akan wannan, musamman masu sayan kaya na hannu ɗin nan. Wallahi ku tsarkake hanyar kasuwancin ku, ku ji tsoron Allah, musamman ƴan kasuwan GSM, musamman masu mashina, musamman masu sai da motoci. Wallahi ka sani duk wanda ka zalunce shi, ka dankara masa abin da ka san ba mai kyau ba ne, wallahi Allah zai tambaye ka. Kiyaye kanku. Saboda haka idan mutum ya yarda da la ilaha illallah, duk abin da zai dinga tunawa da Allah a kasuwan lokacin ka kana kallon Madrid ba za ka kashe lokacin ka. Yadu miƙa wuya almanafi littarki, wanda yake kore barin Allah. In ka miƙa wuya wa Allah, to komi ka bar wa Allah, ka ɗauka komi na Allah ne. Kar ka zata dan ka rabu da mai gidanka naka talauci. A'a, ka dogara ga Allah. Taba imaninka, kai ƙoƙari ka yi jifa da shi, ka cire hasada. Manzo Allah ya faɗa, abu biyu ba sa haɗuwa a zuciyar mumini, hasada da imani ba sa haɗuwa. In kai mahasadi ne, baka da imani. In baka da imani kuma, to da hasada a jikinka. Shi yasa manzo Allah ya ce bi'irul, shi yasa kai masu iya magana suna cewa bi'irul hasid algabiyu sharibuhu, rijiyan mahasadi wawa kan sha ruwan cikin sa. Kullul adawa qad turja shafa'atuhu illa adawata man adaka fil hasadi. Idan baka da hasada, ka roki Allah madaukakin sarki ya dada cire maka ita. Wa min sharri hasidin idza hasada. Saboda haka in kana da imani, to da kai sanya ikhlasi, ba hasada a zuciyarka. Duk abin da zaka yi tsakaninka da Allah zaka yi. In Allah ya ba mu wani can ta bare da shi, shi da jarabawansa. In Allah ya hana ni, to ni ma ai Allah ba ya manta da ni ba ne, zai bani wata rana. An ji wannan? Wannan kenan. As-sadis, na shida, as-sidqu, kai gaskiya, almanafi lil kazibi, wanda yake kora ƙarya. Gaskiya a duk lamarinka, gaskiya a kasuwanci, gaskiya a harkan gona, gaskiya da iyalanka, gaskiya a masallaci, gaskiya a limanci, gaskiya a karantarwa, gaskiya a kaza, komi kai gaskiya. An ji wannan? Allah kar ka bar mu, ya Allah kar ka jarabce mu, kuma kar ka bar mu saboda neman duniya yasa za mu iya yin ƙarya akan wani abu. Allah kai riko da harshen mu, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Duk ɗacinta, ya Allah ka bar mu da ita. Ya Allah ka samu yadda da kunyan duniya da kunyan lahira. Ya Allah, gwanda mu yadda da watsewan followers na lahira na duniya. Wallahi gwanda ka tafi kai kai kaɗanka, wallahi kana kan gaskiya, duk a watse a barka, kai kai kaɗai ka da Allah lami lafiya, yafi maka akan followers ɗin da kake tunanin zaka tara. Wallahi mun ga samfurin wannan. Akwai matakin da malam ya kai kusan ya samu saɓani da kowa, daga shi sai wa? Sai Allah. Kuma wallahi Allah ya masa gata ko bai masa ba? To wannan ita ce cikakkiyar tauhidi. Saboda malam ya riƙe sirrin Alqur'ani. Imam Ibn Kasir ya ce Fatiha ita ce Ummul Qur'an. Ita kuma Alqur'ani akwai sirri, sirrin Fatiha. Yace sirrin Fatiha ita ce iyyaka na'budu. Akan me aka kai malam prison? Akan sirrin Alqur'ani. Ya riƙe sirrin Alqur'ani mai girma. To sirrin nasarar ka zauna akan tauhidi, duk inda za a yi da kai a ma'aikatan ku ka zauna, kar ka yi shirka, kar ka ɗauki kanka ka kai wajen mushriki, kar ka kai matanka wajen mushrika, kar ka kai matanka wajen jinya wajen mushriki. Da wure ka bi Allah, ka dogara da shi. Kun ji wannan? Allah ya sa mu dace. Abu na bakwai na ƙarshe shine ya ce almahabbatu, soyayya, ya zama kana son Allah. Ya zama kana son Allah, ka yadda akan Allah zaka iya sabawa da kowa. Kuma in an kaji an zaki Allah, ranka ya baci. Eh, in aka taba manzon Allah dole ranka ya baci, amma idan an taba Allah ya zama ranka na baci fiye da idan an ce maka an taba manzon Allah ne.
Saboda shi ma manzo Allah ya zo ne yayi aiki wa Allah, Allah ya bashi aljanna. Kuma duk wata daraja wa ya bashi? Saboda haka in aka taba Allah aka zagi Allah ba zama. In an taba Allah an taba mu. An taba manzon Allah an taba mu. Wannan kenan. To amma tiririn sai an sa maka ka san waye Allah din. Shi ya baka ci, shi ya baka sha. Zaman da kake yanzu a nan wajen yassarewan sa ne. Kasar sa ka taka, numfashin da kake sha ba sai kake yi ba. Wutar lantarki ma a kasan ku an hana ka. Ruwan sha ma sai ka saya. To amma kuma ga wannan iskan Allah kyauta yake baka. Sai ya tace, ya tantance, ya ware ya baka wanda zaka sha. Nawa ka biya? Saboda haka ya kamata mu san waye Allah. Allah ya sa mu dace. Wa huwa ya ce lididdiha wa huwa al-baghdha'u, sai mun zo wa kishiyanta ita ce mene? Kyama. Mu kyamaci wanda ya kyamaci Allah, mu so wanda ya so Allah, kuma mu so Allah. Son Allah na gaba da komi. In muka so Allah sai mu so wa? Sai mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Wannan kenan. To saboda haka lalle ya kamata ƴan uwa mu kyautata tauhidin mu, mu tsaya akan tauhidi yadda ya kamata, mu tsaya mu kare imanin mu, mu tsaya tsayuwan daka, kar mu bari kafan mu yayi rawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Idan muka zo za mu tashi wa amma tafsiru hako. Akwai tambayoyi. Akwai wani bawan Allah da ya bugo mana tambaya. A nan bari mu karanta tambaya. Akwai idan mu kafin mu ba da dama wa tambaya ko ɗaya ne haka sai a amsa, sai mu dakata. Tambaya yake yi, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da tambayoyi ne daga masu bibiyan karatun aqidatu tauhid. Ce tambaya ta farko, ta ina ya kamata a fara sahun sallah? Dun wasu suna cewa ta dama, wasu kuma suna cewa ta tsakiya. Wannan shine tambayarsa na farko. Tambaya na biyu ce menene matsayin muryar mace a cikin sallah na farilla? Shin za su bayyana karatu a wurin da ake bayyanawa ne, ko za su ɓoye kuma su ɓoye a inda ake ɓoyewa, ko kuma a'a su karatun su kawai ko da yaushe a ɓoye yake? Yace from Zannuraini Mosque, Dan Bushiya, GRA Millennium City, Kaduna. Dan Bushiya wai. To, tambayarsa a nan wajen kun ji tambaya na farko cewa yake ta ina za a fara sahun sallah. Wannan idan ka duba wato littafin fatawa muhimma ta ta'allaku bi salat na Sheikh Ali bin Baz da kuma fata wanda su lajnatu da'ima suka bayar akan ta ina za a fara sahun sallah. Sun yi istidlali ne da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sukan kama sahu daga tsakiyan sahu. Saboda haka abin da ya tabbata mafi inganci shine idan aka zo za a yi sallah a masallaci, lokacin da liman ya wuce gaba akan yi sahu ne na farko a saitin liman. To daga nan kuma sahun sai yayi mene? Sai yayi dama. In an cika ɓangaren dama sai ya dawo ɓangaren hagu. An gane wannan? Saboda haka duk sahun da ya zo bayan wannan ba za a ɗauko wannan sahun daga ɓangaren dama ba, daga saitin liman za a ɗauka sai a yi dama. Idan ɓangaren dama ta cika sai a dawo ɓangaren ina? Bangaren hagu. Wannan shine maganar da yafi mene? Da yafi inganci. Kuma hadisin amma da ya zo wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad, wanda yake magana kan cewa idan da ku ɗauko sahun ku ɗauko daga ɓangaren dama, hadisi ne wanda yake da'ifi, akwai magana a kansa. Hadisin bai inganta ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine. Sannan sai magana sai tambaya na biyu akan cewa menene matsayin muryar mace a cikin sallah na farilla za ta bayyana. So matsayin muryar mace a cikin sallah, duk da dai shi akwai bambanci na magana, kamar shi Sheikh Ali bin Baz yayi magana kan hukuncin sallan mace da namiji, kaman akwai bambanci. Amma Sheikh Imam Nasiruddin Albani na iya tunawa kamar littafin sana Al-Hawi bi Fatawa Al-Albani yayi magana akan cewa babu bambanci tsakanin sallan namiji da sallan mace. A inda ake bayyanawa mace yadda namiji yake bayyana sallah a masallaci ta ma kana ta bayyana, iyaka ba za ta daga sautin ta kamar yadda maza suke dagawa ba. Saboda mace za ta bayyana sallah ne na asuba, za ta bayyana karatunta a lokacin a daki akwai ɗanta ko mijinta, za ta bayyana karatun sallah, ba a yin sallah a ɓoye. Ina fata an gane. Kazalika kuma idan ta zo sallolin da ake ɓoye karatu, to za ta ɓoye, za ta yi karatun a sirrance ba a zuciya ba, saboda ba a karatun sallah a cikin tunani. Ina fata an gane, ba a karatun sallah a cikin tunani. Kazalika ko da a ce mace tana da ƴaƴa kaman takwas a gida, tana so ta ja su limanci, to ita za ta kasance a tsakiya ne, dan mace ba ta wucewa gaba ta ja sallah. Sai ta shiga tsakiyan su, sai sauran sahu su biyo baya a ci gaba da sallah. Ya halatta su yi jam'in azhar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha'i a gidansu. An gane wannan? Wannan ya halatta. Amma mace ba ta wucewa gaba idan za ta ja sallah. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen Tambayoyinsa. Sai mai tambaya a nan. Shi kuma ina ga kamar wannan tambayan daga yankin abin nan ne, wajen Zamfara ne, wajen Mafara, yake cewa wani ne shi ma ya masa tambaya akan cewa wani lokaci ne yan kidnapping suka kama su, sai suka cire musu kaya. Bayan sun cire musu kaya, sai ya kasance lokacin sallah yayi. To menene matsayin sallan su? Yace shi dai bai san hukuncin sallan ba, saboda haka bai yi ba. Shi wanda yake tambayan kenan. Amma dai ya ga wasu sun yi sallah a haka, shine yake tambaya irin wannan idan ya faru menene matsayin sallan mutum? Allah ya sawake. Wannan fitina dai Allah ya mana maganinta. To hukuncin a shari'ar musulunci shine idan mutum ya samu kansa a yanayi na babu kaya a jikinsa, ko dai irin wannan fitinan ta faru na an zo an kama su yan kidnapping sun cire musu kaya, babu kaya a jikin mutum, kuma ga lokacin sallan azhar yayi, har ya gane lokacin sallah yayi, ko kuma ya ga su wayannan yan bandit din ko yan kidnapping din za su yi sallah, shi ma yana so ya yi sallah. To abin da malamai suka faɗa shine a lokacin zaka yi sallah uryanan, haka zaka yi sallan tsirara haka. To da fattaqullaha mastata'tum, zaka ji tsoron Allah ne gwargwadon iyawanka. Ina fata an gane. Kuma wannan shine ko da ina ga malami Alali shi ma ya faɗi wannan magana mai. Dukkanin wanda ya wato ainihin aka ya rasa kayansa, ya ce sai lokacin wahana waqtin salati, lokacin sallah yayi, to sallah uryanan, zai yi sallah ne a mene? Tsirara haka. Wannan kenan. Ina fata an gane. Wannan kenan. So saboda haka hukuncin sallan sa nan wajen sallan da suka yi sallan su tayi, saboda fattaqullaha masatatu. Amma haka kuma abin yake ma idan mutum masalan ka haɗu da irin ɗan iskan ƙauye ɗin nan, ka san da a ƙauye idan ka tafi rafi wanka, kai batan kai ka cire kayanka, ka je kai aikin gona, sai ka samu ɗan iskan ƙauye sai ya zo ya kwashe kayan. To kaga ai shigowa gari bai kama ka ba mala. Ya tattara kaya da waya gaba ɗaya. Yanzu sai dai ka zauna a bishiya kuma har ka bari gari ya mene. Sai ka bari sai ƙarfe 12 sai ka kamo hanya. To irin wannan yanayin da ka samu kanka, kana iya fahimtar lokacin magariba yayi ko lokacin isha'i yayi. Duk lokacin da ka kimanta na sallah sai kai sallah a lokacin. Haka da kai sallah. Saboda baka sani ba, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah tana da lokaci wanda yake kayyadadde a wajenta, saboda haka ba shi halatta ka bar sallah har lokaci ya wuce. Saboda haka sai kai sallah a wannan lokacin. Kuma kaga ƙarƙashin wannan musamman yan bandit ɗin nan, yan bandit ba sulhu ake yi da su ba. Saboda wanda suka zo suka yi ta'addanci a lokacin manzon Allah, an taba samun mutanen da suka zo sun zo sun musulunta ne daga wani gari, sai manzon Allah ya sa su, sai suka fara waezan garin Madina, sai kasa ɗaukan jikinsu, sai suka tsallaka suna ta wani ciwo haka na aljudi yana fito musu a jiki. Sai manzo Allah ya ce musu akai su wajen gari inda ake kiwon raƙuma da sauransu, su sha nonon su sha fitsarin har jikinsu ya saba, sai su dawo cikin gari. Da suka tashi suka yi ta'addanci, suka yi bandit, suka yi kidnapping, suka kama mai gadin, suka kashe shi, suka kwalkwale masa idanu, suka kada shanu suka tafi da shi. Mai manzo Allah ya musu sulhu ya nema da su? Saboda haka lokacin da aka zo aka je, manzon Allah ya sa sahabbai su yi sauri su je su nemo su. Aka same su dab sallan azhar aka kamo su, aka zo da su garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kama su, aka kwalkwale musu idanunsu su ma yadda suka kwalkwale masa idanu. Ina fata an gane. Bayan an kwalkwale musu idanu kuma ya ce a tafi can wajen gari a je a jefar da su. Aka jefar da su a wajen gari can, har wani sahabi ya ce ina zuwa wucewa ina ganin wani su na lakatan ƙasa yana ci saboda yunwa, haka har yunwa ta kashe su. To sakamakon dan bandit kenan. Haka ake wa dan bandit. Amma ba wai dan bandit sai a ce a'a ai an kashe su da rashin da jahilci, su ma ba a kai musu ilimi ƙauyukan su ba, saboda haka suka ɗauki makami, dan haka su ma yanzu a yi sulhu da su, a musu ma'aikata yadda aka yi wa mene wane jadalta, a ba su jari ko idan sun ajiye sai wasu gurma su sake tasowa, su ma a ba su jari, kuma a bar su da makamansu su kare kansu. Ai barnan yayi yawa. To kaga ai barnan tayi yawa. To kaga wannan barna ne, wannan barna ba a san yadda za ta kare ba. Saboda haka dole ne a faɗa wa mutane gaskiya. Wanda ya kawo barna a doron ƙasa, to hukuncinsa shine a kauda shi, a kauda shi, a yanke masa hannunsa na dama, a cire masa kafansa na hagu, sai a bar shi, ko kuma a tsire shi. Yawa, in ya kashe mutane da yawa a tsire shi. Iyakanta abin da ake musu kenan. Sai.
Sai dai idan suka zo suka ce suna bandit, sai suka zo suka ce sun tuba sun bari, sai a karɓi makamansu, sai a sulhu da su, gwamnati ya ta yafe musu, sai a zauna lafiya, shikenan. Amma mutum bai zo yayi apologize ba, bai zo ya mika wuya ba, bai komi ba, kawai kai ne da ka zo ka bashi mika wuya, kuma ka bar shi da makaminsa, kuma ka ce jibi ya dawo ya zama abun nan. Wannan abu ne wanda hankali ba zai kama shi ba.
Malam, mu ma ilimin a gari sai
Na'am. Na'am.
mu ma ilimin a gari ba mu ake yi ba sai ce.
Na'am. Shine ai ya kamata su ma Fulanin da suke fada da wasu Hausawan da suke fada akan cewa an kashe su da jahilci, su sani fa mutanen cikin gari su ma ba sai ilimin suke yanzu. A nawa kake biyan kuɗin makarantar ɗanka a private school? Gwamnati din ma a'a, amma na gwamnati ai da sauƙi malam. Eh, amma dai ana biya, amma dai da sauƙi ai, ba kaman abin nan ba. Allah ya sa mu dace. A za mu ba da dama tambaya ɗaya. Na'am, Malam Tayyab. Gaskiya ne. Kaji Malam Tayyib ya ce ai maganan cewa an kashe su da jahilci, ya ce sai su zo su kama kashe wanda bai ji ba bai gani ba, wannan maganan jahilci ne. To amma abin da yake dama ka san 'yan siyasa sun saka politics a cikin abun, sai aka ruruta wutan fitina, ƙarƙashin haka aka kunna bala'i na gaba da tribalism tsakanin Hausawa da Fulani. Bafulatani yana ganin Bahaushe ya tsane shi ne yake yakansa, shi kuma Bahaushe yana ganin Bafulatani ya tsane shi ne yake zuwa yake kashe shi a cikin gari. To dole ne Fulani ku fahimci rayuwa, ku tsaya ku fahimci addini yadda ya kamata, ku kuma fahimci rayuwa. Waɗanda kuke kashewa ba fa su ne suke da kuɗin da mukaman iko da mudafin iko a ina Abuja ba, ba su ba ne. Shi ma Allah ba ku mu samu ne irinka, yadda kake kiwo ka sayar da nonon ka ci abinci, ka sayar da saniyan ka gina gidanka, shi ma haka yake leburanci ya gina gida, haka yake leburanci ya sayi motan hawa, haka yake leburanci ya mene ya sayi mashin din hawa. Yadda kake jin kana wahala, ɗanka an kashe shi da jahilci, babu kuɗi, babu wato babu ingantaccen ilimi a makarantun gwamnati. In boarding school ne ka je haka zaka ga yaran mu ana ba su abinci kaman almajirai. To fa su ma haka ne, duk wanda yake son ilimi gangariya gare gare, sai dai menene ne, sai dai nemi kuɗin sa ya biya wa ɗansa. Duk haka muke fama. Amma ya kamata Fulani ku dinga mana adalci. Ƴan uwanmu Fulani da kuke ƙauyuka, ku dinga mana adalci. Ku ji tsoron Allah. Ku sani duk wanda ya mutu yana wannan harkan kidnapping din, wallahi tallahi lahiransa ba za ta yi kyau ba. Yawa, lahiransa ba za ta yi kyau ba, kuma ka saba wa addinin Annabi Muhammad. Yawa, amma kaga ƴan ɗariƙa da yake dillalan sharri ne, ai turji har maulidi yayi, amma ba su taba fitowa su ce su yi inkari suna zagi suna abin nan ba. Sai Ahlus sunna lokacin da aka samu bara gurbi a cikin mu wanda ba su gama fahimtar addini ba, suka zo suka eban makamai suna kashe mutane, a lokacin suka dinga zagi, ai daga izala ne, ai daga Ahlus sunna ne, ai daga kaza ne, ai Ahlus sunna ne suka yi kaza. To yanzu gashi nan shi yakan yi taron maulidi, me yasa ba ku ce naku ba ne ba kuma sa nasiha ba? Saboda son zuciya malam. Allah ya sawake, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko Allah ya kai mu sati na gaba. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مرخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجاتهم واجعل الجنة هي دارهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.